Zanga-zanga da aka yi kafin rufe rumfunan zaɓe ne, yayin da shi ɗan takara Issa Tchiroma ya samu labari akwai ƙarancin takardunsa, ƙuri'unsa kenan, a wani rumfar zaɓe. Ya je yana dawowa ne sojoji suka kewaye shi, suka nemi da su tafi da shi. To amma ba su yi nasara ba. Yanzu haka birnin Garwa ana zaune lafiya lau, ba komai, ba matsala, ba damuwa.
To shi madugun adawan Tchiroma Bakary wani hali yake ciki a yanzu?
Eh to kin ga sun nemi su kama shi, amma su waɗanda suke kula da shi, suke kare shi, sun yi dabara da sun tafi da shi. Yanzu haka yana gidansa, lafiyan shi lau.
A Garwa a cikin gari akwai 'yan sanda ko jami'an tsaro da suke kwantar da tarzoma domin tabbatar da cewa komi ya lafa?
Eh, tun kamun zaɓen ma ya iso an saka sojoji suna zazzagawa cikin gari saboda gudun irin wannan abin. To amma da zaɓen ya wuce yanzu, shekan mararraba mararraba ne za a samu sojoji suna nan, wanda suke yawo kama gaskiya yanzu babu, saboda babu wani tashin hankali a yanzu haka birnin Garwa bayan abin da ya faru jiya.
A jiya ɗin an yi batun cewa an samu asarar rayuka da kuma ƙona motoci.
Gaskiyar magana ita ce an ƙona motan sojoji garin jifa, kuma an jima wasu rauni, amma rasa rayuka babu. Ko motan kafar watsa labarai ma na gwamnati na jihar Arewan, motan ma an fasa masa madubai, an fasa abin ɗaukan hotonsu, sannan kuma an ƙwace ma mai ɗaukan hoton wayarsa kafin su samu su shiga motan su tsere.
Mamadu Danda, ma'aikatar cikin gida ta yi gargaɗin cewa duk wanda ya yi saurin sanar da sakamakon zaɓe za ta ɗauki tsatsauran mataki a kan shi. Ko wannan yana da nasaba da abin da ya samu da shi madugun adawa?
Faɗin cewa duk wanda ya ba da sakamakon zaɓe, ai tun lokacin da aka fara yaƙin neman zaɓe ya yi wannan gargaɗin, sake dawowa ya kai. Abin doka yake so a biya ka doka ta tanada kada wani ya ba da kuma ce ya bayyana sakamakon zaɓe a sai an jira hukumar zaɓe ta haɗa duk jimillar zaɓen ta tura ga kotun koli, kotun koli su ne za su bayyana ga yanda abun ya gudana.
To amma yanzu haka 'yan adawa na cewar shi Issa Tchiroma Bakary shine ya lashe zaɓe a nan Garwa.
Haka ne, ba ma Garwa kaɗai ba, saboda duk inda waɗanda suka kisan waɗanda aka tuttura wakilan FSNC wanda suke cikin ofisin zaɓe, duk wanda aka kammala sai su ɗau hoton wannan sai su yada. Da a nan ne aka samu lissafin yawan ko a ina aka ɗauki kowane ofishi, an san daidai gwargwado yawan mutanen da suka zaɓi kowane ɗan takara.
A hukumance kana ganin zai kai yaushe kafin hukumar zaɓe ta sanar da wannan sakamakon da ake jira?
Eh, kamar yadda doka ta tanada, sati 2 ne aka bayar daga zaɓe, wato kwanaki 15, kamun nan da sati 2 za mu samu sakamakon zaɓen.
Wakilin DW Hausa kenan Mamadu Danda daga Garwa a game da zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a jamhuriyar Kamaru.